Wannan matsala ta ruwa da ake fama da ita a Tudun Wada, kun ɗauki tsawon wani lokaci?
Wallahi to lallai kila an samu wata 2 ko 3 haka.
To.
Su yi taimako saboda Allah, su dibe mu da idon rahama.
Na'am.
Su taimaka mana, wannan al'amari ya yawa.
Alhali kuma mun san gidan ruwa ba yau ba, ba mu san wagga matsala ba, saboda akwai injin wanda yake in an ka ba ruwa, aka ɗauke wuta, ana tadda janareta a ba talakawa ruwa. Amma yanzu ba a tadda injin wuta, kuma in an kawo ba ma'aikata.
Gaskiya muna fuskantar ƙalubale sosai. Aƙalla an samu kusan wata 3, wata 3 ba mu ga ruwan sha ba. Gaskiya muna fuskantar ƙalubale. Kana ganin ƙannenmu da yannenmu, ga mu nan dai muna ta yawo neman ruwa gaskiya. Mutane na cikin halin ƙunci samun ruwa gaskiya.
Al'ummar unguwar Tudun Wada kenan da ke cikin ƙaramar hukumar Birnin Kebbi, babban birnin jihar Kebbi, inda suke ƙara nuna damuwa da baƙin cikinsu dangane da matsanancin halin da suka tsinci kansu a ciki sakamakon rashin ruwan sha da ya ɗauki sama da watanni 4. Mazauna yankin sun bayyana cewa duk da cewa gwamnatin jihar Kebbi ƙarƙashin jagorancin gwamna Dr. Nasir Idris ta ware maƙudan kuɗaɗe naira miliyan 92,200,000 ga ma'aikatar ruwa domin inganta samar da ruwan sha, lamarin da a iya cewa har yanzu dai kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. A cewar su har yanzu ba su samu sauƙi ba, wanda ke barazana ga lafiyar jama'a, musamman mata da kuma ƙananan yara, kasancewar su ke ta jerin gwano wurin faɗi tashin neman ruwan buƙatun yau da kullum. Wata mazauniyar yankin, Hajiya Rabi Musa, ta ce, "Mun gaji da zuba ido muna jiran ruwan gwamnati, saboda ruwan sun bar zuwa, sai dai mu je mu nema ga masu rijiyar burtsatse. Duk da alƙawuran da aka daɗe ana yi mana, har yanzu ruwan famfon bai dawo ba," in ji ta. Injiniya Buhari Bello Adam mazauni unguwar ne, ya ƙara da cewa gwamna ya yi ƙoƙari a farkon shekarar da ya ɗare kujerar ta gwamnan Kebbi. Ya kuma bayyana cewa gwamnan yana aiki don ganin an magance matsalar ruwan, amma a ƙarshe mun fi kowa jin raɗaɗin rashin aiwatar da hakan.
Sunana Injiniya Buhari Bello Adam, mazauni na unguwa Tudun Wada da muke fama da matsalar rashin ruwa ta famfon gwamnati. Duk da gwamnati ya yi ƙoƙari lokacin farkon mulki ne an gyara ruwa, muna samu gaskiya daidai gwargwado so, amma daga baya yanzu an yi wata ko ma in ce fiye da wata ruwan famfo bai taho ba, kuma ba mu ji dalili ba, ba mu ji wata sanarwa ba. Don haka muna kira da babban murya zuwa ga gwamna, mun san me yi ne, Allah a diba a ga yadda ya kamata a yi, domin ruwa suna da muhimmanci sosai ga al'umma, ba ko ta Tudun Wada ba, ta kowace wuri a cikin duniya. Don haka muna roƙon Allah Ubangiji ya sa kokenmu ya kai inda ya dace, kuma a samu matakin da an ka ɗauka ruwa mun ka samu ruwan sha.
Rahotanni daga ma'aikatar kula da ruwa ta jihar Kebbi sun nuna cewa akwai wasu ayyuka da ake kan gudanarwa, amma ba a bayyana dalilin jinkirin kawo sauyi ga al'ummar Tudun Wada ba, duk da matsin lambar da suke fama da shi. Masana harkar lafiya sun yi gargaɗi kan illolin da rashin tsaftatacciyar ruwa zai iya haifarwa, ciki har da yaɗuwar cututtuka kamar kwalara da gudawa. Al'ummar na ci gaba da roƙon gwamnati da ta hanzarta ɗaukar matakin gaggawa domin kawo ƙarshen wannan matsalar da ke ƙara ta'azzara kullum. To ko me hukumar ma'aikatar kula da ruwan sha ta jihar Kebbi ke yi domin magance wannan matsalar? Tambayar da na yi wa kwamishinan ma'aikatar, Honorable Bello A. Kaoji. Sai dai babban manajan hukumar, Injiniya Zayyanu Shehu, ne ya bayyana cewa rashin samun isassun wutar lantarki ne da kuma kayan aikin zamani ke sa ana samun matsalolin rashin ruwan. To ko ina maganar maƙudan kuɗaɗen da gwamna Dr. Nasir Idris ya ware na naira miliyan 92,200,000? Ga kuma abin da yake cewa.
In ta ƙone shi, to babu shi wa Birnin Kebbi ko Sokoto. Ko da kuɗi ne ɗan ƙalilan ne za ka iskan mu, sai an tai Legas ko Kano. Kahin a kawo ma shi ka sa ka tadda abin nan. Kaga akwai matsaloli. Jiya jiya wanga mun ba da odan nan yau kusan sati guda, saboda sai jiya da maraice ta hito. Na injimi guda na na can wanda ka ba Tudun Wada ruwa. Da zarar abin nan ya ƙone, to kaga dole sai ka tai zuwa neman kuɗi. In ka nemi kuɗi kuma sai ka tura, kafin a turo ma yanzu da Legas abu hizo sai ya ɗau kwanaki.
Ƙarshen wannan rahoton kenan, Saratu Muhammad, IMS TV Daga jihar
Duniya juyi juyi, aikuwa ta juya da mu da ta kawo mana kafar yaɗa labarai ta IMS Online. A daidai lokacin da lokaci ya canza, abubuwa kuma suka sauya, ita ma shahararren kafar yaɗa labaran nan ƙwaya ɗaya tallantal da ke jihar Kebbi, wadda ke kan manhajar YouTube, wato IMS Online, ta shirya babbaje baje kolin ayyukanta tare da faɗaɗa su domin jin daɗin al'umma, kamar shirin al'adunmu gadonmu, shirin matasa ku kama sana'a, tarihin magabata, siyasa rigar yanci, labaran ƙasa gami da na ƙetare, shirin ku faɗi ra'ayinku, shirin ɗakin da ka raina, damben gargajiya, lafiyar ka jarinka, ilimi gishirin rayuwa da dai sauransu.